Ka je ka duba gwamnoni a babin misali da aka yi ranar cikan demokradiyya. Yanzu ba an yi ranar shekara ɗaya bisa mulki ba? Kowane gwamna ka je ka duba ɓarnar kuɗin al'ummarsa da yi da sunan bukin cika shekara guda akan me? Akan mulki. Bikin cika shekara guda. Kuma ka san abubuwan da za a yi ta yi ko? Wanda aka ɗan samu sauƙi, kuma ba a ce addini ba ne ba, a'a, sai dai can gaba ka ce ba kyau, amma dai yanzu ba a kai lokacin ba. Wanda ya ƙoƙari shine aka ba shi shawara, gwamnan jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, wane ne, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Allah ya sa na kusa da shi suka ba shi shawara, maimakon a yi wancan bukukuwa a kira maroƙa, ka kira malamai su yi maka wa'azi, su yi maka tunatarwa, su ainihin ja hankalinka. Malam, wannan abun ba sai an faɗa ba, ya kamata a gyara shi. Ka nemo malamai su taru su yi maka wa'azi, su yi maka nasiha, maimakon wancan kiɗe-kiɗen. Ko ba komi, to lallai dai wannan ya saba ma wancan abin da ake yi. Yanzu wannan ci gaba fa aka samu. Ana ganewa? Kuma haka yayi, ya gayyato malamai daga wurare daban-daban. Na kusa da shi ma suka yo gayyata, aka tara malamai. To ba zan yi dogon magana ba, amma ina son ku je ku saurari wa'azin da malamai suka yi a wurin, yana nan a bisa social media. Tun daga mai wa'azi na farko, Dr. Jabir Sani Mai Hula, har zuwa mai wa'azi na ƙarshe, irin abubuwan da suka faɗa ma gwamna. To ni dai kaina ban yi tsammanin suna iya buɗe baki su faɗi irin waɗannan maganganun ba da tsaurinsu, ban yi tsammani ba. Don haka sun yi iya ƙoƙarin da suke iyawa. Kuma da Allah zai taimake shi ya yi aiki da wannan abin, to da ba ƙaramin alkhairi zai samu ba. Wannan banda addu'o'i da suka yi ta yi wa jiharsa. Kaga an samu me? An samu ci gaba. Kuma kamar yadda ake jin labari daga nesa, gaskiya haka muke ji daga nesa. A cikin dai gwamnonin nan sabon zubi, to suna ganin cewa a yanzu dai to ko akwai kamarsa sai an tona wannan Ƙauran Gwandu. Me yasa? Cewa suka yi shine mutumin da ba a bin sa bashin albashi. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin manyan malamai, Professor Mansur Isa Yelwa da Dr. Umar Dokaji, su suke yawatawa cikin gari, duk aikin da ya rubuta ya yi a takarda, kar su zo su ɗora a kai a matsayinsu na malamai ya zama ba haka ba. Sai suka zagaya gani ba da izinin kowa ba, kuma ba da sanin kowa ba. Duk abin da aka faɗa a takarda sun tabbatar sun gani da idonsu, da wanda aka gama da wanda ake yi. Kaga haka ake so, in ja'akum fasiqun binabayin fatabayyanu. Amma ba wannan ne abin da yafi ba su mamaki ba. Abin da yafi ba su mamaki da shi wannan gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu ko Comrade, shine abin da mutane suke faɗa a kansa. Sun samu wasu dattijai sun tattauna da su, kuma sun ɗauki wani dattijo a mota, bai san su ba, bai san su waye ba, suna tambaya, suka ce, "Wannan gwamna lallai kaji kaji yadda yake. Daga ciki mu 'yan fensho wata na karewa da an biya mu, ni ma an ban nawa yanzu haka da muke magana da ku." Ana ganewa? Kaga wannan shaida ce mai kyau. Wannan shaidar da ka gani, wallahi ita ce za ta bi mutum har a lahira, tunda wannan ɗaya ne daga cikin mabiya yake ba da shaida, ya yi aiki ya gama ya yi ritaya, cewa haƙƙinsa baya maƙalewa, an biya shi. To dai yadda al'umma take da son sharholiya, a ce gwamna ya fasa yin waƙe-waƙe, ya fasa yin kiɗe-kiɗe, ya kira malamai su yi masa wa'azi. To ni dai gwamnan Kebbi, shi wannan Comrade Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, shine mutum na farko da na ji yayi haka nan. Kafin sa ban san wani ba, wala Allah kai ka sani, amma ni wanda dai na ga yayi haka kuma abin ya ba da sha'awa, da sauran gwamnoni za su yi koyi da shi. Alal aƙalli ku kira malamai su ce Allah ka zaunar da jihar nan lafiya, ya fi ka kira mawaƙa da waɗanda suke ‘yan kiɗe-kiɗe a sake fusata Ubangiji, banda kuma ɓannar da ake yi. Ana ganewa? Wannan yafi shine wato mafi sauƙi. To don haka mu abin da gwamnan Kebbi ya yi ya burge mu ƙwaran gaske, kuma abin ya ba mu sha'awa babu ko shakka. Domin wani abu ne da bai ma Bai zuwa maka a rai, ba za ka yi tsammanin za a yi haka ɗin ba. Saboda ita demokradiyya abu ce wadda take tare da sharholiya, makiɗa, mawaƙa, karuwai da sauransu. Amma mutum ya tattara waɗannan abubuwa ya aje gefe, ya ce yana so a zo a yi mashi addu'a, to wannan abu ne da mutum ya kamata ya gode wa Allah a kai. To muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ainihin jihar lafiya. Sai kuma abu guda, musamman ga mutanen Zamfara. Su mutanen Zamfara sai dai a muku addu'a. Ko ba haka ba? Kama ya ƙulun, Allah shi ne masani. Amma a ce maka ana ƙwaƙular zinari Zamfara, inda ya tabbata ana ƙwaƙular zinari a Zamfara, batun a zauna lafiya abu ne mai kama da wahala. Ana ganewa? Duk inda ake ƙwaƙular zinarin nan, su Kwango ina ne, ai ba su zauna lafiya. Duk inda ka san ana ƙwaƙular wani arziki, da wuya a zauna lafiya. To kuma wannan yana faruwa ne sakamakon sakaci daga shugabanni. Ko muna so ko ba ma so, wannan dai shine bayan zunubin mutanen wurin, to sai kuma sakaci daga jagoranci. Amma kaga shi wannan gwamnan Kebbi, Allah ya mai gamdakatar, ya farga da wuri. Labari ya zo masa cewa an samu wani wuri a jiharsa ana cire wani arzikin ƙasa da suke ce ma lithium ne ko menene? Can arewa da ake samun shi. Menene? Wanda da ya san shi, wani dai abu can na turanci, arzikin ƙasa ne, ana haƙa. Bai sani ba, kafin ya zama gwamna duk ana haƙa. Sai ce yana so ya je ya gani. Ran da ya tashi zai tafi ya gani, babu irin abin da ba a yi ba don a ce ba hanya. Aka ce katafila ta lalace a hanya, kaza ya lalace, aka yi duk abin da za a yi, wato a ɗauke shi, kada ya je ya gani. Ya ce a kawo mashin a hau, ko a ƙirƙiri sabuwar hanya a je, yana so sai ya je. Me zai ba ku mamaki? Da ya je wurin sai ya tadda Chadians, 'yan Chadi, 'yan Morocco, wasu 'yan Kamaru, wasu 'yan Nijar, 'yan ƙasashen Afirka ba irin wanda babu. 'Yan Ghana, 'yan ina ne. Waɗannan mutanen da izinin wa suka zo? Wa ya kira su? Dole waɗannan mutanen su cinna mana fitina a ƙasa. Da ko ba haka ba? Sai da yayi ta maza aka kai aka komo kafin ya iya dakatar da wannan illegal mining ɗin. Wannan ciran arzikin ƙasa mara ƙa'ida ɗin ya dakatar da shi. Sannan ya sa kuɗin jiha cewa a zo a haɗu, a yi haɗin ƙarfi a gina wurin, a yi tonon arzikin tare, kuma sannan a tafiyar da abin tare akan sa idon hukuma. Wannan ba shi ba ne amana? Da ya bari an ci gaba, shi ma abin sa ya fi ƙarfinsa, jiharsa za ta koma kamar Zamfara. Ko ba ku gane ba? Jiharsa za ta koma me? Irin Zamfara, yadda aka yi sakaci a Zamfara, haka abin ya zo a hankali, a hankali har ya zama haka. Ai wannan matsalar ta Zamfara, ai ba haka ta fara ba. Ko ba haka ba? Ana kallonta tana me? Tana girma har ta gagara. Yanzu in ka zama gwamna a jihar, gagara ka abin zai ba abin da za ka yi sai dai magana. Ba ka iya komi. To shi wannan gwamnan jihar Kebbi, Nasiru Kauran Gwandu, Allah ya taimake shi ya farga da wuri. Yanzu da wannan abin da ya kare jinin al'ummarsa daga tsilalewa. Da ko ba haka ba? Kuma ya taimaki al'ummarsa. A ce ana tonon wani abu a jihar ka baka sani ba, ko a local government ɗinka baka sani ba. Wani abu sai Afirka. Wannan duwatsun da kake gani ana fasawa a fafe ina ne? Wa'annan mutane Allah kaɗai sa abin da suke yi. Masu jan kunnen nan. Eh? Su ɗauke arzikinmu kuma su cinna mana me? Fitina. Dole sai an samu gwamna ko ciyaman ko jagoran ƙasa jajirtacce. Don haka sharholiya abu ne wanda za a yi. Mutane suna da sha'awar sharholiya. A samu kuɗi. To kaji, dole sai an kauda sha'awa wadda take saba wa umarnin Allah. Sha'awa ta sharholiya, sha'awar kuɗi, sha'awar mata, sha'awar mulki, sha'awar wannan, sha'awar duk sai an taru an kauda waɗannan sha'awa. Idan akwai sha'awa a zukatan bayi, to babu abin da zai faru face a samu rudani.